Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa jigajigan tsohuwar jam'iyyar CPC na san Malami ya zama abokin takarar Tinubu. A wani labarin kuma, wasu 'yan bindiga sun sace limamin cocin Katolika a jihar Plateau, sun buƙaci naira miliyan 50. Har wa yau za ku cewa cikin wata 3 an shigar da madarar naira biliyan 27 a cikin gida Najeriya. Idan muka je ƙetare kuma, za a yi zaman makoki na kwanaki 3 a Burkina Faso bayan kashe aƙalla mutum 50. A ɓangaren labarin wasanni kuma, Manchester United ta fara tattaunawa domin sayan De Jong daga Barcelona. To, kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Wasu jigajigan tsohuwar jam'iyyar CPC na son jam'iyyar APC ta zaɓi ministan shari'a Abubakar Malami a matsayin wanda zai yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Ahmed Bola Tinubu mataimaki. Wannan dai na zuwa ne yayin da wa'adin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ɗebar wa jam'iyyu domin miƙa mata sunayen 'yan takarar mataimakin shugaban ƙasa, inda jam'iyyu ke ci gaba da faɗi tashi domin ganin cewa ba su yi zaɓin tumin dare ba. Wannan dai na zuwa ne yayin da hukumar INEC ta ce duk jam'iyyar da bata miƙa sunan abokin takarar masu neman kujerar shugaban ƙasa ba zuwa ranar 17 ga watan Yuni, to ba za a hana ta shiga babban zaɓen na baɗi. Ana ganin alamun cewa jam'iyyar APC da PDP sun takaita ne ga zaɓin abokin takararsu zuwa wasu manyan 'yan siyasa. Wata majiya ta ce magoya bayan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta PDP Alhaji Atiku Abubakar sun kammala tattaunawa kan a tsayar da gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin abokin takararsa. Bayanai sun ce an shirya ganawa tsakanin Tinubu da shugaba Buhari a ranar Laraba, kuma batun abokin takarar na cikin muhimman abubuwan da za su tattauna. To, a ɓangaren tsaro kuma, wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da limamin cocin Katolika mai kula da cocin St. Anthony Parish a unguwar Angware ta ƙaramar hukumar Jos ta Gabas a jihar Plateau. 'Yan bindigan sun buƙaci a biya su naira miliyan 50 kuɗin fansa. An sace limamin ne a ranar Lahadi da daddare a gidansa da ke unguwar a lokacin da 'yan bindigar suka mamaye yankin. Suka yi ta harbe-harbe, daga bisani kuma suka kama sauran zuwa wani wuri da ba a sani ba. Shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Nigeria CAN reshen jihar Plateau, Reverend Father Polycarp Lubo, ya tabbatar da sace limamin cocin. Ya ce waɗanda suka yi garkuwa da su sun yi tuntuɓa kuma suna neman a biya su naira miliyan 50 kafin a sako limamin cocin, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar CAN a ƙaramar hukumar Jos ta Gabas. To, 'yan kasuwa a Nigeria sun shigar da madara ta kimanin naira biliyan 27 da miliyan 664. Hukumar ƙididdiga ta Nigeria NBS ta ce an shigar da madarar ne daga ƙasashe guda huɗu. An kashe waɗannan kuɗaɗe ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke shirin haramta shigar da madara cikin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta so ta haramta shigar da madarar ne sakamakon kayayyakin samar da madarar da gwamnatin ta ce ta samar a kwanakin baya. To, a ɓangaren ilimi kuwa, a yayin da take ci gaba da sasanta da gwamnatin tarayya, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ta yi barazanar tuhumar jami'o'in da suka ƙi bin matakinta na ci gaba da gudanar da yajin aiki. Shugaban ƙungiyar Farfesa Emmanuel Osodeke ne ya bayyana hakan a lokacin da yake hira da manema labarai a ranar Litinin a garin Abuja.
In za a iya tunawa dai, ASUU ta shiga yajin aikin neman biyan bukatunta tun kimanin watanni 5 baya. Daga cikin bukatun na ASUU akwai buƙatar farfaɗo da jami'o'i da alawus-alawus ɗin ma'aikata da kuma duba akan tsarin biyan kuɗi na UTAS da sauransu. Osodoke ya ƙara da cewa tun bayan ganawar da sakataren gwamnatin tarayya Ibrahim Gambari ya gayyace su kimanin wata guda baya, ba su ƙara samun wani kira daga gwamnatin don su zauna ba. To, ƙungiyar gwamnonin Arewa ta taya tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar murnar cika shekaru 80 da haihuwa. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Plateau Honorable Simon Bako Lalong, a cikin wata sanarwa da daraktan watsa labaran shi Makut Simon Macham ya fitar, ya sifanta tsohon shugaban ƙasar da adali, ɗan siyasa mai gaskiya kuma ɗan kishin ƙasa. Lalong ya ƙara da cewa bayan rawar da Janar Abdulsalam ya taka a lokacin yana soja, tsohon shugaban ƙasar ya yi abin da ya dace na miƙa karagar mulki wa farar hula a shekarar 1999. Gwamna Lalong ya ce Janar Abdulsalam ya ci gaba da zama babban jigo a demokradiyyar Najeriya, inda ya ci gaba da zantawa da masu ruwa da tsaki wajen tabbatar da ingantacciyar demokradiyya a ƙasar nan. A lokacin da yake yi wa tsohon shugaban ƙasar addu'ar ƙara samun lafiya da kariyar Ubangiji, Gwamna Lalong ya roƙi Janar Abdulsalam da ya ci gaba da taimakawa Najeriya, musamman yankin Arewa, da ilimi da ƙwarewar da Allah ya bashi. To, a ɓangaren shari'a kuma, ma'aikatar shari'a na jihar Plateau ta samu ƙaruwa bayan rantsar da sabbin alƙalan kotun jiha guda huɗu da na kotun ɗaukaka ƙara guda ɗaya. A lokacin da yake rantsar da sabbin alƙalan a gidan gwamnatin jiha da ke Little Refill, gwamnan jihar Plateau Simon Bako Lalong ya bayyana cewa an zaɓi alƙalan ne a bisa ƙwarewarsu da kuma gudunmuwar da suka baiwa jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamnan, a cikin wata sanarwa da daraktan watsa labaran shi Dr. Makut Simon Macham ya fitar, ya ce la'akari da irin ƙoƙarin da suka yi, ba shi da tantama a kansu wajen ciyar da sashen shari'a da jihar gaba ɗaya. Gwamnan ya yi amfani da damar wajen sanar da sashen shari'a cewa shi da sashen gudanarwar jihar za su ci gaba da taimakawa don ci gaban jihar baki ɗaya. Ya ce nan ba da jimawa ba za a ƙaddamar da sabon ginannen babban kotun da sauran kaɗan a kammala gyare-gyaren shi. Kazalika, gwamna Lalong ya shawarce su da su yi taka tsantsan da 'yan siyasa da ka iya amfani da su wajen cimma wasu manufofinsu a babban zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Sabbin alƙalan da aka rantsar sun haɗa da mai shari'a Ladi Agiyar Madaki da mai shari'a Elizabeth Angai da mai shari'a Longden Jacob Ɗanladi da mai shari'a Dasplan Sanci da kuma Khadi Yahaya Muhammad Kanan da na kotun ɗaukaka ƙara. A yayin da take martani a madadin takwarorin nata, mai shari'a Ladi Madaki ta bayyana cewa za su yi iya ƙoƙarinsu wajen kwatanta gaskiya da adalci, sannan kuma za su yi aiki bisa rantsuwar da suka yi. To, daga wannan rahoto na jihar Plateau sai kuma mu je ga labarin ƙetare. Gwamnatin Burkina Faso ta sanar da zaman makoki na kwanaki 3 daga ranar Talata bayan kashe akalla mutum 50 a ƙarshen mako a arewacin ƙasar. Shugaban mulkin sojin ƙasar Laftanar Kanar Paul Henri Damiba ne ya bayar da umarnin yin zaman makokin. A ranar Litinin ne gwamnatin ƙasar ta ce an kashe farar hula 50 a wani hari da wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ba suka kai a yankin Seytenga, inda gwamnatin ta ce akwai yiwuwar adadin mutanen zai iya ƙaruwa. A lokacin zaman makokin za a rage tsawon tutocin ƙasar a kusan duka gine-ginen gwamnati da kuma ofisoshin jakadancin ƙasar a sauran ƙasashe. To, a ɓangaren labarin wasanni kuma, a ɓangaren saye da sayarwa na 'yan wasanni a nahiyar Turai, Manchester United ta fara tattaunawa domin sayen ɗan wasan tsakiya na Barcelona kuma ɗan ƙasan Holland Frenkie de Jong, amma kuma ba za ta biya abin da Barca ke nema ba, wato na Euro miliyan 100. Manchester City ta nemi sayen ɗan wasan tsakiya, inda ta fi son ɗan Leeds United wanda kuma ɗan tawagar Ingila ne Kalvin Phillips mai shekaru 26. RB Leipzig ta sanya farashin fam miliyan 100 a kan ɗan wasanta mai kai hari ɗan Faransa Christopher Nkunku, wanda Manchester United da Arsenal Da kuma Paris Saint-Germain ke sha'awarsa. A gefe guda kuma, Fulham na sha'awar sayan golan Arsenal da Jamus Bernd Leno yayin da suke shirin rayuwarsu a gasar Premier. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ka ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.